Kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kasuwanninmu, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja. Sunana Balaraba Muhammad, ni ce zan kasance a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Mu je, mu je.
A yau wannan shiri mun tattaki zuwa babban wannan kasuwa mai albarka na Wuse Market a ƙarƙashin jagorancin minista na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya domin tuntuɓar 'yan kasuwa matsalolinsu da nasarorinsu da kuma ƙalubale da kuma abin da suke nema a gwamnatance. A yau wannan shiri mun zo wannan babban rumfa na inda ake hada-hadan kaya na Islamic a Hausance da dai sauran abubuwa da suka shafi abubuwa na gargajiya. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan mai girma ciyaman daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Awal Gambo. Ni ne ciyaman na masu harkar turaruka da kayan Islamic na Wuse Market gaba ɗaya. To muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana.
Mai girma ciyaman, masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka da kuma yadda ma aka soma wannan sana'a na harkar turaruka da kayan Islamic.
To alhamdulillahi, tarihin dai abu ne wanda za a ce ya samo asali tun mutum yana da ƙuruciya. Tun kana ƙarami haka, kana ɗan buga-bugarka haka, ba zai rasa misali daga kasuwa tun wanda za a ɗora ma a gida kana talla, ka taso da ka ɗan gama karatu aka ce to bara ka fara kai ma naka na kanka. Abin ya kai ka ɗan samu jari, kana ɗan bubbugawa yawo haka da sauransu, har Allah ya sa kai ma ka zo ka samu matsuguninka, har ma Allah ya kai mu wannan matsayi da muke kai ciki na yanzu haka misali. Misali yanzu kin ga a cikin wannan ƙungiya tamu ta masu turaruka, ƙungiya ce wadda za a ce kusan a Wuse Market tana daga cikin ƙungiya da take da ƙarfin gaske, duba da irin shagunan da suke ciki da kuma members ɗin da suke ciki. To duka dai Allah ya sa dai daga wannan ƙaramar sana'a da aka fara har aka zo wannan matakin kuma na shugabancin ta ma gaba ɗaya, insha Allah.
Duba ga wannan sana'ar taku ta faɗaɗa a ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, akwai wani tallafi ko gudunmawa da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko kuma wasu manyan ƙungiyoyi na duniya?
To gaskiya alhamdulillahi, za mu iya cewa ba wani tallafi, duba da irin maybe labaran da muke ji wasu na samu, mu dai har yanzu tallafin bai taɓa zuwa mana ba. Musamman za ki ga ƙungiyar mu ƙungiya ce wadda take da members da yawa, kuma tana ƙoƙari wajen promoting ɗin mutane ma again akan su dogara da kansu. To tsakanin da Allah ba wata tallafi da muka taɓa samu daga gwamnati. Wannan shi kuma alal aƙalla muna member sama da miliyan 1 a kasuwan nan. Kuma ko alal aƙalla abu ne mai girma da ya kamata a ce gwamnati ta tallafa, duba daga masu ƙananan ƙarfi zuwa ga sauran dai mutane, insha Allah.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi ministan kasuwanci na ƙasa Najeriya?
To alhamdulillah, muna son mu yi amfani da wannan damar don mu kira ga su da su dube mu, mu ma 'yan ƙasa ne, muna da buƙata kamar yadda ake tallafawa mutane, muna da buƙatar tallafi gaskiya. Wannan shine kiran da za mu yi insha Allah, a dube mu, a taimaka mana, musamman masu ƙananan ƙarfin da ke cikin mu, su ma su zama wani abu kamar yadda kowa yake wallahi, su ma a ce suna yi members ɗin mu. Ba za mu so ba a ce sai muga wa'yancan suna walwala, wa'yancan suna kaza, mu kuma abin shiru ne a nan. To dole abin akwai taɓa rai, musamman kuma gwamnati an ce ta mutane ce, kuma mu mu ne mutanen. Tunda duk sanda aka ce akwai members sama da miliyan 1 a ƙarƙashin ka, to kaga ai al'umma kenan. Kun isa ku yi komai da komai. To amma muna kira ga gwamnatin nan ta talakawa ce dama, muna son a ji kokenmu, a tausaya mana, a ba mu tallafi don mu ma musamman na ƙasa da mu. Muka alhamdulillahi, amma musamman na ƙasa da mu, nauye-nauyen da ke kansu wani lokacin mu suke kawo wa kuma mu ɗin muke musu. Insha Allah ta'ala, wannan shine kiran da za mu yi wa gwamnati.
Wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan hada-hada na kasuwancin ku?
To alhamdulillah, bai wuce a ce ƙalubalen kamar da na gaya miki na marasa ƙarfi ba, rashin jari da za su iya dogaro ga kansu. Dole wani abu dole kan ciyaman zai dawo. Tunda misali ba zai yiwu a ce kana da member ya zo ya ce bai yi ciniki ba ko kuma bai da isasshen jari ka ƙyale shi.
Ko bai ci abinci ba.
Ko bai ci abinci ba. To dole abu ne wanda daga ƙarshe dai kan mu yake dawowa. To insha Allah idan har gwamnati ta tallafa, to kowa zai ji daɗi kamar da su ma in Allah za su ji daɗi ta dalilin mu. Wannan shi.
Akwai wani shaida ne, wato kamar alama membership card da ake gane cewa wannan ɗan ƙungiyan ku ne?
Sosai ma kuwa, muna da shaida ta membership Ta card da muka yi, ID card haka na ƙungiyar mu. Kuma sannan shago ni dai misali kamar wanda yake cewa shago na yana nan a cikin Wuse Market, Block B44 da B43. Ina nan a cikin insha Allah duk sanda aka zo don neman wani ƙarin bayani.
To mai girma ciyaman, muna su kallo da sauraro za su so su ji 'yan lamban waya da za su iya tuntuɓan ka.
To ba damuwa, za a iya samu a lambar waya kamar haka: 081 6789 3748. Wannan ita ce lambar da za a same mu insha Allah ko da yaushe aka buƙaci haka.
A iya wannan shekaru da kai kana wannan harka na hada-hadan wannan kasuwanci naku, wani irin nasarori aka samu?
To alhamdulillahi, nasarori kam duk wata ƙalubale akwai nasara. Ba zai ba a ce kullum ƙalubale za ka faɗa, akwai nasara tsakani da Allah, musamman ma nasara ta jama'a. A ce mutane sun zaɓe ka a matsayin kai ne shugabansu, to wannan ma babban nasara ce. Kuma sun yarda da cewa maybe za ka iya taimakon su ne, za ka yi musu duk abin da suke da buƙata. To wannan kaɗai nasara ce, bayan nasarar wadda misali za a ce Allah ya rufa asiri ta dalilin sana'ar nan ka fi ƙarfin wasu abubuwa
da ba su dace ba da girman kai da kullum ana jira sai gwamnati ta ɗauke su aiki, ba su rungumi sana'a da ƙanƙantarsa ba.
Eh, alhamdulillahi, wannan gaskiya maganar shaye-shaye da maganar zaman banza abu ne wanda tsakanin da Allah mara kyau. Alal aƙalla idan da misalin zan baki tarihi na, insha Allah shi kansa darasin, to ƙarancin lokaci ta yadda mutum zai iya farawa da sana'a komai ƙanƙanta ta, kada ya raina ta. Ko da fiyo wata ne, alal aƙalla mutum maimakon ya zauna a gida ya kamata ya fito yana saida. Mutum ba zai ce fa ya rasa abin da zai ba gaskiya ni a ganina, sai dai in shine bai yi niyya ba. Alal aƙalla za ki ga yara ƙanana wasu baro suke turawa, wasu fiya wata suke saya. To kai ka fi su ne? Baka fi su ba. Shi kuma shaye-shaye abu ne wanda tsakanin da Allah duk wani ci gaban ka zai dakushe ma shi. Muddin aka ce mutum yana shaye-shaye, to ba inda zai je kawai shine a taƙaice. Matuƙar mutum yana son ya nasara a rayuwar shi, to dole ya ajiye maganar shaye-shaye. In dai nasara kake so a rayuwarka, in kuma ba ita kake so ba, to nan kai ka zaɓa wa kanka. To amma ka sani da ƙarshe za ka yi nadama. Wannan shine.
Wani fatan alkhairi za ku yi ma musamman abokan mu'amalan ku masu zuwa siye da sayarwa a wannan rumfuna naku?
To Alhamdulillahi, abu ne misali shi kwastoman ka nasararsa ita ce taka. Yau idan kwastoman ka ya sai kaya a ce baya saida, to ka kai ma ba inda za ka je. Fatan mu shine Allah ya kawo musu kwastomomi na gari wanda za su rinƙa wawashe kayan mu kuma suna dawowa wajen mu ma su siya. Mu ma su wawashe wajen mu ma kuma mu fita mu je mu ƙara kawo musu. Wannan shine fatan da za mu yi musu insha Allah.
Mai girma ciyaman, masu kallo da sauraro za su so su ji wani irin abinci ka fi so.
To ni kin ga mutumin Kano ne gaskiya asali na. Gaskiya ina son tuwon samo miyar kuka. Gaskiya yana daga cikin abincin da na fi so insha Allah. Duk da dai ba abincin da bana ci, amma dai an ce ka fi so. Sannan kuma ina son shinkafa da wake da manja da sauransu insha Allah.
Wani abu ne ba za ka taɓa mancewa da shi a rayuwarka ba?
Eh to, kamar a ɓangaren me?
Ko ma na menene na rayuwa?
A ɓangaren kasuwanci haka? To bai wuce lokacin da maybe ka taso ba, kana ƙarami, kaga wasu maybe suna da gata, ko kuma a wannan lokacin kai ma dai alhamdulillah kana da shi, to amma su za a iya musu komai a gida, kai kuma ka jajirce don ganin cewa ka nemi naka. Wannan ƙalubale ne babba wanda ba kowa ne zai iya shi a yanzu ba. To amma insha Allahu idan har mutum ya yi haƙuri ya yi shi, to da ƙarshe zai yi nasara. Tunda da a ce kai ake ba, gara a ce kai kake bayarwa. Saboda wanda yake baka in dai ba Allah ba zai gaji. Amma kai ɗin a ce kai kake ba, ai abin farin ciki ne. Wannan shine ƙalubalen da aka samu, jajircewar da aka yi, faɗi tashi kamar ba za a iya ba har aka zo wannan matakin da ake tun ana siyan kaya a nan gida aka fara tsallakawa. To duka alhamdulillah, inda a ce ba a jajirce ɗin ba, kuma ba a fuskanci ƙalubalen ba, ba a zauna an ce ba za a iya ɗin ba, to da ba za a kai wannan matakin ba, alhamdulillah.
Menene kuma burinka na ƙarshe a rayuwa?
To shi ɗan adam kullum yana da buri, buri kuma ba ya taɓa ƙarewa. Da ka samu wani wani zaka ce kana hange. To burina dai bai wuce na farko harkar da nake yi Allah ya taimake ni a cikinta ba. Matakin da nake kai in wuce. Wannan shine burina. Burina kuma na ƙarshe shine in cika da kalmar shahada.
To wani kuma fatan alkhairi za ku yi al'umma mu musamman na arewacin Najeriya a bisa wannan rashin tsaro da ake fama da shi?
To rashin tsaro abu ne wanda ko ya shafe ka direct ko indirect duk dai rashin tsaro ne. So da dama za ki ga mutane wasu idan bai shafe su ba, bai shafi ɗan uwansu ba, za ki ga abun kamar baya taɓa su.
To alal aƙalla abu ne wanda duk Najeriya ƙasa ce ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya kamata a ce idan abin da ya shafi wancan, to kai ma ya shafe ka, abin da ya shafi wancan kai ma ya shafe ka. Ko da a ce bai taɓa ka direct ba, maybe ɗan uwanka ko iyayen ko ƴan uwanka ba, akwai abin tausayi a ciki. Kuma ƙoƙarin da gwamnati take yi muna yabawa, kuma muna fatan ta ƙara ninkawa. Allah Ubangiji ya taimake ta. Allah ya taimake ta. Su kuma masu yi wanda rabon shirya, Allah ya shirya mana su. Fatan mu dai shine a samu zaman lafiya a ƙasar mu. Ta haka ne arziki zai ɗore. Kasuwanci sai da zaman lafiya, neman ilimi sai da zaman lafiya. Komai baya yiwuwa, zaman lafiya shine farko. Duk sanda aka ce yau ba zaman lafiya a waje, to komai yana tsayawa. Da haka fatan mu shine Allah ya kawo mana sauƙi daga masifan nan da muke ciki. Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Amin.
Insha Allah. Gambo Muhammad, shagona yana nan a Wuse Market, Block B44 da Block B44 Shop 2 da Block B44 Shop 3. Muna sai da kalolin turaruka na gida da na waje. Muna sai da kayan irin Saudi haka, Zamzam, su Habbatus Sauda, su me, duka kalolin kayan da kake so insha Allah muna ba ɗaiɗai ko sari. Duk wanda yake da buƙata zai zo, kuma muna son mutum ya compare ma da farashin da yake siya. Insha Allah zai tabbatar da cewa abin da sauƙi gwargwado. Wannan shine insha Allah.
Lamba.
Number waya ta kuma kamar yadda na faɗa ita ce 08167893748 insha Allah. Duk daga inda mutum yake za a iya mai delivery, zai iya zuwa da kanshi don ya tabbatar, zai iya komai da komai insha Allah. In ba ɓoyayyu ba ne. Na gode sosai.
Masu kallo da sauraro, kun ji da firar mu ta kasance da ciyaman na masu hada-hadan turaruka da kayan Islamic a wannan babban kasuwa mai albarka na Wuse Market, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.